Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ko Ba So da Akwai Ƙauna, wallafar Autar Manya. Ko a can airport ɗin ma sai da aka yi da gaske sannan na iya shiga cikin jirgi. Da kansa ya saka min belt, ya saka mu a tsakiyarsa. Ganin yadda duk na firgice, haka jirgin ya ɗaga da mu, wanda lokacin da zai tashi sai da na yi ihun tsoro, harar da ya sakar min ce ta saita ni. Daman su me motarsa ta riga da ta ɗauki hanya, a can za mu haɗu da su. Haka jirgin ya ci gaba tafiya cikin keta hazo zuwa garin Abuja. Tun ina jin wani tsoro a cikin raina, kasancewar wannan karan shine na farko da na hau jirgi, har kuma na zo na maze na ci gaba da sabgar gabana. Tun ina tunani a cikin zuciyata har wani bacci mai daɗi ya awon gaba da ni. Ban kuma farka ba sai na ji tafin hannunsa akan fuskata. Da sauri na buɗe ido na cikin haɗe rai na ga yana kallo na. "Malama, me zaki ci?" Ya faɗa ba tare da ya saki fuskarsa ba. Ni ma ban masa fara'a ba saboda wani haushi da yake bani. "Bana buƙatar komai," na faɗa cikin basarwa tare da kawar da kaina gefen window ina kallon hazo. Cikin rashin damuwa da lamarina na ga ya kaɗa kafaɗinsa alamun ko a jikinsa. Juyawa ya yi wajen matarsa yana kai mata kwaf cikin bakinta, ita kuma sai wani langwabewa take yi tana yatsa na fuska. Ni dai abin dariya ma ya bani, amma ganin ni kaɗai ce a gefensa kada ya kwaɗa min mari yasa na barta a cikin raina. Juyawa na kuma yi, nan da nan bacci ya kuma kama ni cike da jin yunwa. Shi kuma Aliyu mamakin yarinyar take bashi, a ce ita bacci baya mata wahala, komai bacci komai bacci. Ya karasa tunani cikin ransa bayan ya ɗan kalle ta ta gefen idanuwansa ya watsar. Ni dai ban farka ba sai da na ji yunwa ta tsaya min a cikina, har wani jiri nake gani. Ni da ma gani gwanar ci, gashi kuma tun abincin daren jiya ban kai ko da ruwa a cikin bakina ba. Buɗe ido na na yi tarwai tare da matso da hawaye na nace, "Yayi, zan ci abinci, yunwa nake ji." Na juya ina kallon sa, ina jira na ji kuma me zai ce min. Fuskar sa daure ya juyo yana kallo na ya ce, "Sai ki bari kuma mu sauka nan da minti 30, domin ba wani abinci da zaki ci a yanzu." Tsintar muryar Anti Maryam ne cikin wani irin salo tana cewa, "Haba baby, kayi magana a kawo mata abincin mana. Ai ta ma yi ƙoƙari, ka san fa mun taho da gara, dole sai da uzuri." Ta yi maganar tana yin wata sakarar dariya ba tare da ya fuskanci me take nufi ba, ya hau faɗan nasa kamar koyaushe. "Haba Maryam, kina kallo faɗa na ce mata za ta ci abinci amma ta ce min ta ƙoshi. Saboda haka sai dai yunwar ta kashe ta, amma babu abin da zan bata." Ya kai maganar cikin sautin zafi. Dariya ta ɗanyi ƙasa ƙasa ta ce, "Haba baby." Ya ce, "Kin ga malama, ki yi min shiru." Cikin takaicin jin maganar da ta yi min mai kama da jirwaye da kamar wanka na ce, "A'a, ba gara ba, sai dai kaza ya taho da ita karewar gara. Na kuma gode wa Allah tunda ba daga yunwa na fito ba, don Allah daga yau har abada kada ya bani abincin ko da zan mutu." Ban kai ƙarshe ba na ji saukar hannunsa akan bakina ya doke min baki da shi. Cikin jin haushi na ɗago tare toshe bakin nawa, jin wani irin zafi yana ratsa ni nace, "Wallahi sai Allah ya saka min. Umma, kina ina mugu zai cire wa yarki haƙori." Na kai maganar ina sakin wani irin kuka mai tsuma zuciya. Da sauri Maryam ta ɗago tana kallon Batula, jin yadda take wa Haidar rashin kunya, tana kuma jiran ta ji wani irin action zai ɗauka akan hakan. Amma ga mamakin ta sai ta ga ya sunkuyar da kanta ƙasa yana shafa sumar kansa. Cikin takaici ta juya masa baya tana mamakin shirin da yayi, wanda inda ita ce ta san da yanzu wani zancen ake ba wannan ba, dan sai ya bata kashi. Shi kam sunkuyar da kansa yayi ƙasa, ganin idan ya ce zai biye mata zai bata lokacinsa ne. Sannan kuma ya bawa kansa kunya a gaban jama'ar cikin jirgin. Ƙasa-ƙasa nake sakin kuka na mai ɗauke da ma'ana biyu. Na farko yunwa, na biyu dukan da ya kawo min a gaban matarsa salon ta raina ne. Tsintar muryarsa na yi a dake yana cewa, "Wallahi idan baki rufe min wannan ƙazamin bakin naki ba, Allah zan ƙara miki wani." Ɗago kaina ne na kalle shi, har lokacin kansa a ƙasa yake kuma idonsa a lamshe yake. Sai dai salon yadda yi maganar ta sa daga ji ka san da abin da yake damunsa, domin ga muryarsa nan ta yi ƙasa sosai. Tura baki na gaba ne na ce, "Wallahi ni ba zan yi shiru ba yaya. Ta yaya za a dake ni a hana ni kuka dan an ga babu iyayena a wajen nan?" Na kai maganar cikin rashin kunyar da na saba. Da sauri na ga ya ɗago kansa baki ɗaya tare da zuba min idanuwansa. Cikin sauri na mayar da kaina cikin tsakanin cinyoyina ina ɓoyewa, saboda yanda na ga idanuwansa wanda ba ni ba kowane ne ba zai juri kallon su ba. Ban kuma ɗagowa ba sai da na ji ana sanarwar jirgi zai sauka. Cikin tsoro na ɗaga kaina ina kallon sa, wanda shi sam hankalinsa ma ba a kaina yake ba. Yana can sunkuye da kai gefen Anti Maryam suna magana. "Yaya, ka gyara min belt ɗina kada ya faɗo ƙasa." Na faɗa ina kai hannuna kan cinyarsa. Cikin mamakin furucinta ya ɗago ba tare da ya kalle ta ba, amma kuma mamaki ta bashi matuƙa na yanda take maganar ta kai tsaye.
Maganin mara kunya kenan, Allah ya sa ki faɗa. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce min hakan. Ban bashi amsa ba, na sunkuya ina matsar ƙwallata. Jin saukar hannunsa a ƙuguna ya saka ni dawowa daga tunanin da na ɗan faɗa. Kamar yana min tafiyar tsutsa a jikina haka nake ji, har wani rankwafowa yayi yana gyara min belt ɗin. Yana gama saitawa na ji saukar muryarsa yana faɗin, "Kin ci darajar Umma, mayyar maza." Wata harara na zabga masa nima na mayar masa da amsa, "Ni da kai a gawaye maye ɗin. Ni dai na gode wa Allah tunda bana shan." Ban ƙarasa faɗa ba, na kunshe magana ta a cikina ganin yadda ya waro idanu yana hararata tare da jan ƙofar za mu haɗu ne. Cikin amincin Allah jirgi ya fara landing zuwa ƙasa, ni ma kuma na yi landing jikina domin cikin firgici na rungume shi tsaf ina sakin numfashin tsoro. Sai da ya daidaita tsayuwarsa sannan na ji ya ture ni daga jikinsa, nan fa jama'ar suka fara fita daga cikin jirgin. Ganin sun tashi yasa ni ma na tashi tsaye muka fara sauka daga step ɗin jirgin. Sai da komai ya kammala sannan muka fita zuwa harabar airport ɗin garin Abuja. Wasu manyan motoci ne jere kusan guda uku. Na ga wasu kartun sojoji sun fito daga cikinsu sun nufo inda muke. Salut na ga sun masa tare da ɗora hannunsa akan goshinsu. Sannan suka ɗauki jakunkunansa shi da Maryam suka nufi cikin motarsu. Motar farko na ga wani soja ya buɗe masa, sannan ta biyun aka zuba kaya, ta ukun na ga ya nufa riƙe da hannun matarsa, ni kuwa ina mara musu baya. Sai da ya buɗe mata murfin motar baya ta shiga, sannan shi ma na ga sojan ya buɗe masa ya shiga. Da sauri ni ma na yi ƙoƙarin buɗewa na shiga, sai ji na ya ce, "Bose, kai ta motar su Musa ta bi su, nan za mu takura madam ne." Wani baƙin ciki ne ya kama ni, jin yarfanin da yayi kamar zan yi kuka. Haka na zabga masa harara mai zafin gaske. Sannan na ja musu mugun tsaki na bar wajen. Ko kallon inda bosan yake ban yi ba, haka na ja ƙafata na nufi bakin gate ba tare na san inda zan nufa ba. Kuka kawai nake yi ga wani baƙin ciki da ya min tsaye a cikin zuciyata, har wani duhu nake gani a cikin idanuna don tsabar takaici. Ina jiyo ihun Bose yake ko wane ne yana ta magana cikin gwarancinsa don na ji Hausar tasa ba kamar tamu ba. Sai da na kai ga bakin gate wanda zan fita waje sannan na jiyo muryarsa, "Fati, wallahi idan kika fita daga gate ɗin nan sai na cire ƙashin cinyarki da belt." Cak na tsaya ina jin numfashi ba tare na jiyo na kalle shi ba, sai ma ƙara bashi bayan da na yi. Hucin numfashinsa a saman wuyana da na ji ne shi ya bani tabbacin da yana bayana kenan. Cikin zafin nama ya juyo ni tare da kamo tsintsiyar hannuna. Ya ja ni zuwa cikin gate ɗin, bakin motar da ya ba da damar na shiga ya tsaya tare da ƙoƙarin buɗe murfin motar ya saka ni. Da sauri na ga bosan ya taho tare da kai hannunsa jikina zai shigar da ni cikin motar. Wani banzan kallo na ga ya watsa masa tare da cewa, "Kana cikin hankalinka?" Ya faɗa cikin tsawa kaɗan. Da sauri na ga ya mayar da hannunsa ya ƙame, jikinsa har rawa yake yi, sannan na ji ya ce, "Sorry sir," tare da ƙara ƙamewa waje guda. Tsaki na ji ya ja tare da fusgoni ya daki murfin motar da ƙarfi ya bar wajen da ni. A zuciya ya wurga ni gefen Anti Maryam. Sannan shi ma ya shiga ta ɗaya side ɗin ya zauna, muka saka ta a tsakiyar mu. Tsaki na ji ya kuma ja da ƙarfi, sannan na ji ya daka wa kurtun sojan da zai ja mu tsawa. Cikin sauri kurtun sojan ya ja motar muka bar wajen. Titi motoci suka hawa jere. Tunda muka hau titin tsit garin yake kamar babu bil'adama akan titi. Ni dai tunda ya wurga ni cikin motar na raɓe a gefe ban kuma yin motsin kirki ba. Dan gano rikicin da na yi a idanunsa wanda tunda nake ban taɓa ganin tamkarsa ba. Tabbas yau kusan yaƙin ne a kusa. Dan na ga tun da yayi ƙasa da kansa har lokacin bai ɗago ba, maganar duniya matarsa ta yi masa amma ya yi mata banza. Ƙarshe ma da ta kuma yi masa magana da ya ɗago ya watsa mata wani kallo, ni kaina sai na tsorata da ganin idanun nasa. Cikin wata unguwa mai yalwar bishiyu gami da sanyi da nutsuwa motocin namu suka kutsa kai. Babu wasu gine-ginen kirki a cikin unguwar sai tsiraru. Waɗanda idan ka ga wannan gidan a nan, to sai ka yi tafiya mai tsayi kafin ka ga wani gidan, ko mafi akasarin gidajen duk manya ne masu ɗan karen kyau da mahaukatan gyata-gyatai. Tuni na buɗe idanuna tarwai ina kallon tsarin gidajen waɗanda ba ƙaramin ƙayatar da ni suka yi ba. Wayarsa wadda na ga ya ciro a jikinsa mai ɗan karen kyau da tsada ita ce ta hau ringin. Cikin azama na ga ya danna wayar alamun katsewa, sannan na ga ya shiga kira, wanda ina ɗan leƙensa ne daga gefen idanuna. "Hello Hajiya ta, barka da yamma." Na ji muryarsa ta doki dodon kunne na. Ƙaro handsfree ya yi saboda yadda muke tafiya, maybe ko muryar ta rawa take masa ne oho. Daga nata ɓangaren na ji tana faɗin, "Baba, tun ɗazu nake trying number ka switch off, hala yanzu kuka iso ne." Limshe idanunsa na ga yayi alamun yana tare da damuwa, sannan na ji ya ce, "Eh wallahi, yanzu haka ina hanyar gidana na Gwarinpa, nan za mu sauka kafin mu shigo ko da gobe ne. Kar ki damu Hajiya, da motar Barak muka taho." Ya kai maganar cikin kwantar da muryarsa. Cikin wata irin murya mai cike da rikici Na ji momin ta hau salati tana faɗin, "Haka nai da kai?" Na ce, "Haka muka yi da kai babana, wata kantin ma kafin a ja lokaci mai tsawo ka fara yi min wasa da magana ko? Lallai sai na tashi tsaye, an haɗo ka da 'yar gidan mai ganye ko? To ban lamunta ba, ban kuma amince ba. Wallahi kuma juyo da kan motar ku gida. Ita Maryam a gyara mata part ɗinka na nan, idan ta haihu ta koma, ita waccan 'yar gaba da Fatihan kuma sai ta zauna a boys quarter." Da sauri na ga ya cire handsfree ɗin wayar yana sauraron ta. Ban samu na ƙarasa jin me take gaya masa ba, na dai ga yana ta bata haƙuri sannan suka yi sallama da ita. Cikin harshen Turanci na ji yana wa kurtun soja magana, da sauri na ga kurtun ya juya da kan motar, wanda na ga ya bai wa sauran na bayan mu damar sauya akala su ma suka mara mana baya. Muka ɗauki wata hanya daban kuma. A karo na farko tausayin halin da zan shiga da tausayin kaina na ji ya kama ni. Wannan shi ake cewa rana zafi inuwa ƙuna. Ba uwa babu uba ba wani ƙani sai dangi waɗanda ba ƙaunata suke yi ba. Wata irin nadama ce ta kama ni tare tausayin kaina da tausayin rayuwar da zan shiga, wanda ban taɓa kawo hakan a cikin raina ba sai a yanzu. Wa ma zai zame min katanga a cikin gidan momi? Maryam da ta kasance kishiyata da bata ƙaunata, ko ya Haidar da ko kallon kirki bana gani a tare da shi, ko momi da yaranta waɗanda ko sunana ba sa kira don tsabar ƙiyayya. Baban Abuja ba mazauni ba ne, tunda ya ritaya sai ya koma harkokin business na ƙasashen waje, wanda na ji Abba yana cewa sai ya shafe watanni 5 ma baya ƙasar. Yanzu ma hakan ce, don kuwa bayan sun koma Abuja da kwana 2 ya bar ƙasan baya nan. Gashi babu damar na je part ɗin su mama kishiyoyinta, yanzu sai alaƙa min tambarin 'yar kai rahoto, dan na ji su Yusra 'ya'yan Alhaji Karami sun ce momi idan tana sabga da kai ba ta ƙaunar ka kula su mama, idan ba haka ba yanzu sai ta ce maka munafiki, idan kuwa kana hulɗa da su to sai dai ita ku daina, saboda mace ce ita mara yarda ga ta da zargin tsiya. Ina gama wannan tunanin na ji jikina yayi wani irin sanyi, har wani gumi ne yake zubo min. Dago kaina da zan yi na ga ashe ma sun shigo unguwar tasu, tunda na ɗan taɓa zuwa gidan nasu sau ɗaya, shi yasa ba zan kasa gane hanyar ba. Kuma ita unguwar su babu laifi akwai jama'a sosai, don har da 'yar kasuwa a gefe da kuma kantuna. Cikin nutsuwa sojan ya ci gaba da jan mu zuwa cikin wani babban layi wanda gidaje 5 ne rak a cikinsa. Gaskiya na manta yadda gidan baban Abuja yake, don unguwar ma don ina da hattara ne na gane ta, amma tabbas na jima ban zo garin nan ba. Tun kafin tunanina ya katse, na ji ya danna hon a bakin wani babban gida mai bakin gate, da sauri na ga masu gadi guda uku sun buɗe 'yar ƙofa tare da fitowa. Sai da suka ƙaraso suka zube suna gaida shi, sannan suka koma a guje tare da wangale katon gate ɗin. Cikin nutsuwa motar tasu ta kutsa cikin harabar gidan wanda yake ɗauke da motoci birjik, ga kuma irin manya-manyan dogayen bishiyu masu tsananin kyawu. Daidaita fakin ya yi daga gefe kafin ya kashe motar. Cikin lokaci kaɗan kurtun sojan ya zagayo a guje tare da buɗe side ɗin da Haidar ɗin yake. Sannan ya ja da baya ya ƙame. Da zafin nama ne ma na saka hannu na ja murfin gefen da nake tare da fitowa waje. Miƙa nai tare da salati sannan na gode wa Allah. Rufe idanuna na yi gamgam tare da karanta addu'a. Bayan na gama ne na roƙi Allah da ya sada ni da dukkan alkhairan da ke wannan gida ya kuma yi min tsari da sharrin cikinsa. Wannan kuma ba wai wani ne ya sanar da ni hakan ba face mahaifiyata. Ina buɗe idanuna na ga su ashe har sun yi nisa ma. Sun kusa kaiwa part ɗin tsakiya wanda nake tunanin shine na momi. Cikin yanayin gajiya ni ma nake ɗaga ƙafafuna waɗanda suka yi min tsami saboda zama tare nufar inda na ga sanyi. A daidai bakin ɗan matsakaicin gate ɗin da zai sada ka da cikin part ɗin na sake tsayawa, wannan karan ma addu'a na yi mai tsaho tare da neman tsarin Ubangiji na akan zamana da momi saboda yadda na ji gabana yana faɗuwa. Kuma cikin ƙudurar Allah ina gama addu'ar bayan na shafa na ji na samu nutsuwa a cikin jikina da zuciyata. Cikin azama na ja ƙafafuna na nufi cikin nema ina gode wa Ubangiji na domin dama in dai bawa zai roki Allah to shi kuma Allah zai amsa masa, sai dai idan bawan mai sakaci ne. Tabbas ya zama dole na yadda son jikina na miƙe na dinga ibada ina kaiwa Allah kukana domin shi kaɗai ne zai kawo min ɗauki a hannun momi da ma sauran dukkan lamarinta. Ganin wata babbar ƙofa mai adon zaiba a buɗe ya bani tabbacin nan ce ƙofar da za ta sada ka da ainihin cikin ɓangaren ba tare da wani duhun kai ba. Na ja jikina har zuwa bakin ƙofar tare da saka ƙafata ta dama na yi bismillah sannan na shiga. Katuwar haraba ce mai ɗauke da fulawoyi masu kyau wanda na ga ƙofofi aƙalla za su kai guda huɗu. Da sassarfa na ƙarasa ƙofar ina neman inda zan yi na shiga falon. Tunda ni duk a tunanina ba haraba zan tarar ba, falo zan tarar. Amma sai na samu akasin haka. Gashi kuma ni tuni na nemi ya Haidar na rasa, sam na kasa gane inda suka shiga domin kuwa tuni suka ɓace min ɓat. Tura ƙofar farko na yi da sauri kuma na sake ta na yo baya saboda yadda na ga tsakar gida Da wasu ɗakunan da na kasa gane ko na me. Baiwar Allah, lafiyarki kuwa? Da saurin ɗago kaina ina duba da ta yi min wannan maganar. Dattijuwa ce, dan daga gani ba yarinya ba ce, dan ta manyanta, amma kallo guda za ka yi mata ka san aiki ma take yi. Ta taso gare ni, faɗaɗa fara'a ta na yi tare da saurin tsugunawa na ce, "Baba, dan Allah ya Haidar nake nema, ban san inda yayi ba." Cikin mamaki wanda na kira da baba ta ce, "A'a yar nan, kar da yake ce uban ɗakin nawa har ya shigo gidan," ta faɗa cikin farin ciki. Ta ce, "Ai tun ɗazu muke ta taya Hajiya aikin uban gidan namu, ki ce har ya shigo shi da Hajiyar, amma dai ke baƙuwa ce baki san ta kan gidan ba ko?" Ta kuma jefo min tambayar a karo na biyu. "Eh, ni baƙuwa ce, yau na biyo su, to kuma na zo sai na neme su na rasa." Ayya Allah sarki jikata, kin ga nan kicin ne da store. A nan duk 'yan aikin Hajiya muke zaune. Waccan ƙofar ta yamma ita ce ta Momi da yaranta, waccan ta tsakiyar kuma ita ce ta Alhaji idan yana gari, waccan ta hagun kuma ita ce ƙofar Aliyun shi da matarsa inda ya taɓa zama farkon aurensa kafin su bar gari. Amma yanzu ma na ji an ce za su ɗan zauna a nan ɗin kafin matar tasa ta haihu. Su kuma sauran matan Alhajin su ma ɓangaren su yana daga gefen namu, amma sai kin fita waje. Haɗe yake da na mazan gidan. Ta yi maganar tana min murmushi, ta sake cewa, "To jika ta, maza fito na sada ki da ƙofar ɓangaren Hajiyar kafin mu zo kwasar gaisuwa." Ta faɗa tana fita daga cikin ƙofar, binta na yi a baya ina jinjina maganar matar nan, amma kuma daga gani tana da kirki. Sai dai maganar take da ita sosai. Tun kafin mu kai ƙofar momin na hango giftawar ya Haidar. Kamar kuma yana sauri ne, sai can kuma na ga ya nufo inda muke. Cikin sauri wanda na kira da baba ta ƙarasa gabansa, rusunar da kai ta yi tare da farta, "Yallaɓai, barka da zuwa, ya hanya?" Da mamakin sa sai na ga ya saki fuskarsa yana cewa, "Baba Harira, sani da gida, ya aiki, da fatan na same ku lafiya." "Lafiya kalau dan albarka, muna ta ganin hidima, mun gode sosai, Allah ya ƙara ɗaukaka." Ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu alamun ta bar gaisuwar. Juyowa ta ta duben ta ce, "To jikata, ga ma Alhaji Alin nan, kya ƙarasa tare da shi ko?" Murmushi na sakar mata jin yadda ta shiga raina farar ɗaya, sannan na ce, "To kakata, na gode sosai, sai na zo cin tuwo." Na kai maganar tare da jan kafata na taka gabansa. Sai da Baba Harira ta kule sannan na ga ya dube ni tare da ɗan rage tsawonsa a gabana. Cikin wata munafukar murya wadda ta yi ƙasa sosai ya ce min, "Ina kika tsaya?" Ya faɗi maganar a dake tare da shan kunu. Kawar da kaina na yi gefe cikin basarwa na ce, "Na tsaya mu gaisa ne da waccan tsohuwar saboda na ga suna aiki, shi yasa na je na yi musu sannu." Na tsinci bakina da faɗin hakan, saboda na san idan na ce masa ɓata na yi yanzu sai ya yarfa ni. Tunda ta fara magana ya tsare ta da mayan idanuwansa yana bin bakinta da su, yana kuma jin yarinyar tashi ɗaya ta burge shi, dan shi a rayuwarsa baya ƙaunar wulaƙanta ɗan adam, musamman babba wanda ya girme ka. Shi yasa da ta ce masa hakan ya ji ta yi mugun burge shi ba kaɗan ba. "Kin kyauta, maza wuce mu je," ya faɗa tare da wucewa ya saka ni a gaba har cikin ƙofar wadda ta kasance kamar ta ruwan glass. A daidai bakin ƙofar da zaka taka shiga katon falon na ja na tsaya saboda wani sanyi da na ji har cikin ɓargona. Juyowa na yi domin na tambaye shi sa'an tizi, ai kuwa karaf muka haɗa ido da shi, ya wani matso gab da ni kamar zai hau gadon bayana. Tsare ni yayi yana bina da kallo, fuskar sa babu walwala, ni ma basarwa na yi sannan na dube shi na ce, "Yaya, sa'an tizi fa?" Matsowa yayi kamar zai haɗe ni tare da ɗora hannunsa a gefen da nake tsaye tare da bina da kallo da na rasa ko na menene. Cikin fargaba na ja da baya kaɗan ina raba idanuna gefe tare da yin ƙasa da kaina. "Fati," na ji ya kira sunana cikin ƙasa da murya sosai, bai jira cewa ta ba, ya ɗora da faɗin, "Fati, wallahi inda ba Abba ne ya haife ki ba, sai na ce a ƙauye Umma ta ɗauko ki. Me yasa baki san yadda zaki wa mutum magana ba? Ni dai kin ga ba mazauni ba ne, bare na dinga karɓar ki a wajen momi, saboda haka ya kamata ki gyara tun wuri." Ya kai maganar yana ɗora hannunsa akan ƙirjinsa ya tokare. Cikin sanyin jiki da na zuci na ɗago ina bin sa da wani kallon tsana, jin yadda wani haushinsa ya kama ni. Wai shi ba mazauni ba ne bare ya karɓe ni a wajen momi, sai ka ce jaka aka ɗauko musu. Na ce in dai Allah zai kare ni ai bana jiran karɓar waninsa, ka yi ƙoƙari wajen zuga mominka ta kashe ni ko kuma ta illata ni. Ta nan ne kaɗai zan gane cewa kuɗin maƙiyana ne. Ina kaiwa nan na wuce na bar shi a wajen adashe. Babban falo ne wanda ya haɗa manyan kujeru, babu abin da bai haɗa ba na dangane da kayan more rayuwa da jin daɗi. Tsakiyar center carpet na ja na zauna tare ɗora hannuna a kunci na na zuba tagumi saboda alama anti da su Ummi ba su ƙaraso ba. Shi kam cikin mamaki da wani irin yanayi ya ja kafarsa ya bar wajen, bai ma shiga ɓangaren momi ba, kawai sai ya koma da baya ya nufi nasa ɓangaren. Mamaki farar ransa yake nanata maganarta a cikin zuciyarsa. To me take nufi da su maƙiyanta ne? Shi kam ko a farce baya jin santa a matsayinta na mata a gare shi, sai dai yana jin santa a matsayinta na ƙanwarsa.
Ko da kuma a ce ɗauko ta yi daga gaban Abba ya kawo ta nan, ba zai bari a ci zarafinta ba, bare kuma yanzu da take a matsayin matarsa, wadda haƙƙinta da dukkan wani nauyinta ya rataya a wuyansa. Tabbas ba zai bar wani abu mara kyau ya gifta gare ta ba, sai dai idan baya wurin. Shi dai a kankin kansa idan ta yi masa ba daidai ba zai hukunta ta hukunci mai zafi, amma bai yarje wani ya ci zarafinta ba. Yana kuma gaya wa Momi ɗazu kafin ta shigo ya ce, komai ta yi a gaya masa, shi dai baya so a ci zarafinta saboda amanar Allah ce a wajensa da kuma amanar zumuncin Allah da kuma ta aure. Wannan farci da yawa Momi ɗazu kafin ya fito shine ya harzuka ta har ta ji haushinsa, ta miƙe ta ja Maryam ɗaki suka bar falon. Da wannan tunani ya ƙarasa ɓangaren sa, wanka yayi tare da yin sallah, sannan ya nufi kicin ya haɗo wa kansa ti ya sha ya kwanta. Duk da a cikin satin nan ma yana da tafiya, da tunanin tafiyar ma bacci ya awon gaba da shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.